Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kisan Gilla. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 5 wajenta. A wannan lokaci dole ne ya firgita, saboda ko kaɗan babu annuri a tare da shi saboda tsabar baƙin ciki. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Har ya tsina fuskar sake yi kai tsaye sarki Zamaru da dakarunsa suka sauko daga kan dawakansu suka shiga cikin gidan da sauri. A wannan lokaci Kimaratu da yaranta na ta ƙoƙarin gyara ɓarnar da aka yi a falon. Wato suna kwashe karyayyun kujeru da tebura. Wasu na goge jinin da ya malala a ƙasa, dama tuni an fice da gawarwakin 'yan fashi da kuma nakasassunsu. Ko da ganin shigowar sarki da dawakansa sai Kimaratu ta rugo da gudu zuwa ga sarki tana kuka. Ta zube ƙasa gabansa har Kimaratu ta buɗe baki za ta ce wani abu. Sai sarki ya zabga mata wani wawan mari saboda ƙarfin marin sai da ta zube ƙasa. Kimaratu ta dafa kuncinta da hannayenta biyu a lokacin da wani zafi da zugi ya addabi kumatunta. Ta ji kamar ya goce. Bata san sa'ad da hawayen wuya ya zubo mata ba. Sarki Zamaru ya daka wa Kimaratu tsawa ya ce, "Kada ki yaudare ni da irin halinku na tsofaffin bariki. Lallai jikina ya bani cewa akwai wani munafunci da ake kullawa tare da ke. Na samu labarin cewa ɗanki ya kashe shahararren ɗan fashin nan Bazazga. Yaushe ɗanki ya koyi yaƙi har ya zama gawurtaccen jarumi? A cikin birni na ban sani ba. Na nemi ‘'yata Gimbiya da kuma amintaccen bawa na Udais na rasa. Kuma an ce an ga Udais a nan ɗazu sa'ad da aka yi gumurzu da ‘yan fashin. Lallai kuwa Udais yana tare da Gimbiya. Yanzu gashi babu ɗan naki a nan kuma babu Udais da Gimbiya. Ki sanar da ni gaskiyar lamari ko kuma ki gwammace mutuwa da rayuwarki. Duk abin da kika mallaka zan ƙwace shi kuma zan sa a yi ta gana miki azaba kullum har ta zamo sanadin ajalinki." Lokacin da sarki Zamaru ya zo nan a zancensa, sai Kimaratu ta taƙarƙare ta bushe da dariyar mugunta. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a wajen. Lokaci guda kuma sai ta turɓuna fuskarta. Ta dube shi cikin gadara ba tare da jin wani tsoro ba ta ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa labarin da kake so ka ji yanzu daga bakina daidai yake da allura ta tono garma. Zai fi kyau mu kaɗaita da ni da kai. Ka sani cewa ni yanzu bani da wani sauran buri a duniya, domin idan ka ƙwace abin da nake da shi ma wannan gari naka ina da ninki ukun nashi a can wani garin daban inda baka sani ba. Ba ni da ɗa na cikina, ba ni da wani dangi a duk faɗin duniyar nan. Babu abin da ban gani ba a rayuwata. Na sha wuya kuma na sha daɗi. Ai ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Ko ka kashe ni, ka bar ni a raye, ba ni da asara. Kuma babu wanda zai yi asara face wanda yake son jin labarin da kake so ka ji daga bakina. Shi ne kaɗai zai iya taimakon ka ka tunkari maƙiyanka, kuma dole sai da ni za ka iya riskar maƙiyan naka. Wannan babban kasuwanci ne a tsakanina da kai." Lokacin da Kimaratu ta zo nan a zancenta, sai sarkin Zamaru ya ɗugunzuma ainun, ya rasa abin da zai yi yau ya shiga tunani. Daga can sai ya kama kafaɗin Kimaratu da hannayensa biyu yana murmushi. Ya tashe ta tsaye ya kai ta kan kujera ya zaunar. Kawai sai ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗauko hankicinsa mai daraja. Ya goge jinin da ke kan leɓen Kimaratu da kansa. Ya dube ta ya ce, "Ki gafarce ni ya ke Kimaratu. Haƙiƙa na yi kuskure da na yi saurin kai hannuna fuskar ki, amma rashin sani ne ya janyo hakan. Yanzu zan tafi kuma zan aiko miki da dinari 300,000 domin ki gyara abubuwan da suka lalace a gidan nan. Zan dawo da kaina cikin dare domin mu tattauna. Sai na zo." Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin gidan da sauri. Dakarunsa na take masa baya. Tafiyarsa ke da wuya sai Kimaratu ta kama ƙyalƙyala dariya kamar ba za ta daina ba. Daga can kuma sai ta fashe da matsanancin kuka. Har gaba ɗayan yaranta suka kamu da matuƙar tausayinta. Suka shiga rarrashinta. Da ƙyar suka shawo kanta ta daina kukan. Sannan aka tashe ta tsaye ta tafi zuwa inda turakarta take. Al'amarin sarki kuwa lokacin da ya koma gida sai ya kasa zaune ko tsaye. Ya yi ta kai kawo cikin tsananin tashin hankali.
Bayan ya ɗan jima yana tunani da nazari, shi yasa aka shirya wani hawan na musamman, ya ɗebi dakarunsa na musamman masu tsaron rayuwarsa, waɗanda ya yarda da su domin zakwarkwarai ne kuma jajirtattu. Su 100 suka tafi zuwa birnin Boka Hizainu. Tafiyar sa'a ɗaya ce da rabi tsakanin birnin Sarki Zamaru da birnin Boka Hizainu. Ko da su Sarki Zamaru suka shafa rabin wannan tafiya, sai kwatsam suka ga an harbo wata kibiya ɗauke da wasiƙa ta zo ta cike a jikin wata bishiya da ke gabansu kaɗan. Nan fa suka kama waige-waige ko za su ga wanda ya harbo kibiyar, amma ba a ga alamun mutum ba a gabas da yamma, kudu da arewa. Nan take Sarki Zamari ya yi wa ɗaya daga cikin dakarunsa inkiya, ya je ya cire kibiyar daga jikin bishiyar ya kawo masa wasiƙar. Har Sarki Zamari ya yi nufi ya ijiye wasiƙar, sai ya je can gidan Boka Hizainu, sai kuma ya sauya shawara ya warware wasiƙar da hannunsa. Ya fara karanta ta a cikin ransa kamar haka. Takarda daga hannun sarkin yaƙin ka Amzat, ya kai wannan tsohon azzalumin sarki. Kai sani cewa duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Shekaru 25 da suka gabata ka ci amanar ɗan uwanka Sarki Hisham domin ka kashe shi ka hau kan karagar mulki. Ka umarce ni da na kashe matarsa da ɗansa. Amma sai na ci amanar ka maimakon na ci amanar Sarki Hisham. Gawar da na kawo maka ta matar marigayi da jaririnta ba su ba ne. Gawar waɗansu fatake ne da 'yan fashi suka kashe. Kuma tsafi aka yi aka mayar da kawunansu irin na matar marigayi da jaririnta. Shi wannan jaririn ɗan marigayi shi ne ɗan da Kimaratu ta raina ya girma har ya zama jarumi a ɓoye. Kuma ba kowa ba ne ya ba shi horon yaƙi face ni. Mahaifiyarsa kuwa tuni tun a wancan lokacin ta bar wannan nahiya. Don haka wannan yaro Yarima ne kuma ya tafi neman mahaifiyar tasa. Duk ranar da ya ga mahaifiyarsa zai dawo nan birnin Madinatul Haswar ya tsinke maka kai ya hau karagarsa ta mulki. A yanzu haka ni da iyalina da Kimaratu tuni mun yi nisa ga birnin ƙasarka. Har abada ba za ka sake ganin mu ba, sai bayan ka faɗi za mu dawo. Ka sani ƙarshen azzalumi mace amana shine ƙasƙanci da mutuwa. Ko da Sarki Zamari ya gama karanta wannan wasiƙa, sai ya takwarkware ya kurara uban ihu. Ihun da ya firgita gaba ɗayan dabbobi da tsuntsayen da ke cikin dajin. Saboda tsananin baƙin ciki da takaici, sai da Sarki Zamari ya faɗo ƙasa daga kan dokinsa, ya kama zubar da ƙwalla. Jim kaɗan sai ya miƙe tsaye ya dubi ɗaya daga cikin manyan dakarunsa. Ya ce da shi, maza ka koma gida ka sa a taro dakaru 200,000 a ba su guzuri mai yawa, su rabu gida huɗu su bazama neman sarkin yaƙi Amzat da iyalansa, tare da Kimaratu da ɗanta, gabas da yamma, kudu da arewa, har zuwa ƙarshen iyakokinmu. Da zarar an gansu a kashe su a zo mini da kowannensu. Duk rundunar da ta samu nasarar aiwatar da wannan aiki, zan maishe su attajiran da babu kamar su a ƙasata, kuma zan ɗaukaka su a cikin majalisata. Ko da jin wannan umarni sai Badakaren ya rusuna da sauri, jikinsa na ɓari ya ce an gama ya shugabana. Cikin hanzari Badakaren ya kaɗa linzamin dokinsa, ya juya da baya ya nufi hanyar da za ta mayar da shi birnin Madinatul Haswa. Tamkar zai tashi sama saboda ƙarfin gudu. Ɓacewarsa ke da wuya sai Sarki Zamari ya sake jagorantar dakarun suka ta samma birnin Boka Hizainu. Da yake wannan karan Sarki Zamari a fusace yake kuma gudu yake bisa dokinsa a lokacin da zuciyarsa ke tafarfasa kamar za ta ƙone. Nan da nan suka isa birnin. Da isowarsu ƙofar gidan sarautar sai suka iske Boka Hizainu tsaye. Fadawansa sun kewaye shi. Fuskarsa a murtuke, al'amarin da ya sa a zuciyar Sarki Zamari ta buga da ƙarfi kenan. Tsoro ya ɗarsu da mamaki suka baibaye shi. Sarki Zamaru da dakarunsa na gama shigowa cikin harabar gidan sarautar, sai dakarun Hizainu sama da 2,000 suka kewaye su, suka yi musu ƙawanya. Cikin ruɗewa da rashin fahimta Sarki Zamaru ya dubi Boka Hizainu ya ce, "Me zan gani haka? Akan wane dalili za ka sa dakarunka su ritsa mu maimakon ka tarbe mu hannu biyu?" Sa'ad da Boka Hizainu ya ji waɗannan tambayoyi, sai ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya. Lokaci guda kuma sai ya turɓune tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya dubi Sarki Zamaru a fusace ya ce, "A kan wane dalili za ka ɗebo zakwakuran dakarunka ka kawo mini ziyarar bazata? Rabona da kai yau shekara 25 kenan, tun da ka raba ƙasarka da dukiyarka ka bani rabi, ka manta da ni ko saƙon gaisuwa baka taɓa aiko mini ba, bare ziyara. Babu mamaki yanzu ka zo ne da shirin ka yaƙe ni ka karɓa abin da ka bani." Sa'ad da Boka Hizainu ya zo nan a zancensa, sai Sarki Zamaru ya yi murmushi.
Sannan ya ce, "Ai kai boka ne, ka san abin da ban sani ba. Me yasa baka yi bincike ba ka gano dalilin zuwa na gare ka? Tsawon shekaru 25 baya ina zaune lafiya cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Kai ma haka, tabbas ruwa baya tsami banza. Kai ma ka san cewar akwai abin da ya kawo ni gare ka. Babu wanda ya san sirri na sama da mutum biyu a cikin faɗin wannan duniya. Daga kai sai sarkin yaƙi na Amzat. To ka sani yanzu sarkin yaƙi na ya ci amanata, domin duk abin da ya faru a baya yaudara ta yayi. Ba ni ya taimaka ba, abokan gabata ya taimaka. Wannan yaro wato Yarima ɗan marigayi." Kafin Sarki Zamaru ya gama faɗin abin da ke bakinsa, sai Boka Huzainu ya dakatar da shi, yana mai ɗaga masa hannu. Kawai sai ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya ce, "Na san komai, hatta tare ka da na yi yanzu don kurum na gwada ka na yi don na ga ƙarfin zuciyarka. Ka zo ka iya yin abin da kake so ka yi, ina son ka kwantar da hankalinka tamkar tsumma a randa. Zo mu je ka huta, sannan sai mu tattauna bisa abin da zai fishe mu." Ko da gama faɗin haka sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Zamaru. Ya sauko daga kan dokinsa da sauri ya runguma Boka Huzainu. Suna masu ƙyalƙyalewa da dariya a tare. Yarima da Gimbiya kuwa tunda suka nausa cikin daji suna masu bin yamma, ba su yada zango a ko'ina ba har sai da suka iso wannan ƙauye. Da shigowa ƙauyen suka gane cewa sun shigo wata nahiyar daban, domin yanayin mutanen da yanayin shigarsu da al'adarsu ya fita daban da irin na mutanen tasu nahiyar. Su dai mutanen wannan ƙauye suna kama da mutanen birnin Hindu, kuma kyawawa ne, kuma fatar jikinsu wankan tarwaɗa ce, amma kuma wani irin yare suke yi, wanda su Yarima suka kamu da tsananin mamaki. Bawa Odeyes ya dubi Yarima da Gimbiya ya ce, "Wai shin ta yaya muka iya isowa wata nahiyar haka a cikin ƙanƙanin lokaci? Ku dubi mutanen nan fa ku gani, sai kallon mu suke yi, kamar ba su kasance mutane irinsa ba." Da jin wannan batu sai Gimbiya Masaira ta yi murmushi, bata ce komai ba, shi ko Yarima sai ya numfasa ya ce, "Shin ka manta da wanda ya bamu umarnin hanyar da za mu bi a cikin tafiyar tamu ne? Tabbas tafiyar tamu aiki ne na tsafi. Ba ƙoƙarinmu ba ne, Gimbiya, ko ba haka ba ne?" Maimakon Gimbiya ta ce wani abu sai ta taɓa fuska ta kau da kai. Al'amarin da ya sa Yarima ya ji haushi kenan ya ce, "Wai meye wannan yarinyar take nufi ne? Idan taƙamarta sarauta, ai ni ma ɗan sarki ne, kuma gashi ma ni da ita ‘'yan uwa ne, ko kuwa jan aji take yi mini irin nasu na mata? To ai ban nuna ina son ta ba. Duk da cewa ban taɓa ganin mai kyanta ba, ni kan ba zan taɓa son macen da ba ita ce ta nuna mini so ba. Wannan shine ra'ayina." Gama ayyana hakan ke da wuya sai Bawa Udayas ya dubi Yarima ya ce, "Ya shugabana, mu je mu ci abinci, sannan mu sayi dawakai kamar yadda sarkin yaƙi ya umarce mu, don ya gargaɗe mu akan kada mu kuskura mu kwana a nan." Ko da jin haka sai Yarima ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, gwara da ka tuna mana, ku zo mu je." Nan take Yarima ya nufi wata rumfa inda ake siyar da abinci. Cikin hanzari Bawa Udayas ya bi shi, sannan Masaira ta bi bayan Udayas tana yanga. A lokacin da gaba ɗaya mutanen da ke wajen suka ƙura mata idanu, ba komai ne ya sa mutane ke kallon Gimbiya ba, face yadda ta yi shigar maza a matsayinta na 'ya mace. A wannan lokaci ta saki gashin kanta ya zuba har ƙasan kwankwasonta, kuma ta cire rawanin da ya rufe fuskarta, kuma ta cire mayafin da ya lulluɓe jikinta, wanda ya rufe dukkan siffofin jikinta na 'ya mace. Da isar su sai suka iske wata tsaleliyar budurwa tana rabawa kwastomominta abinci. Masaira na ganin wannan budurwa sai zuciyarta ta buga da ƙarfi. Nan take ta ji kishi ya turnuƙe ta, saboda bata taɓa ganin mace mai kyanta ba. Budurwar ta kasance doguwa a babu ɗa namijin da zai ganta bai ɗimauce ba. Ko da budurwar ta ga shigowar su Yarima, sai ta taho da sauri ta tarbe su kamar wacce ta ga shalakinta. Cikin girmamawa ta gaishe su a cikin yarensa tana mai cewa, "Lale marhaban da mutanen birnin Madinatul Haswar." Cikin tsananin mamaki ƙura mata idanu duk su ukun. Yarima ya dube ta ya ce, "Ya aka yi kika iya yarenmu, kuma ta yaya kika san daga inda muka zo?" Ko da jin wannan tambaya sai budurwar ta yi dariya. Sannan ta ce, "Ubana bafatake ne, tun ina da shekaru 7 yake zuwa da ni garinku fatauci. Akwai lokacin da muka shafe shekara 2.5 a birninku, a lokacin ne na iya yarenku. Amma fa kun sha tafiya, domin daga birninku zuwa nan tafiya ce ta kwana 63." Ko da jin wannan batu sai su Yarima suka sake kamuwa da tsananin mamaki. Amma sai suka yi shiru ba su ce da ita komai ba. Budurwar ta dubi Yarima cikin tattausan murmushi wanda ka iya sabauta matashi ta ce, "Amma fa kai da wannan budurwar kuna kama, kamar 'yar uwarka ce ko?" So mai saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar.